Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Iyaye mata, na gaya mana cewa wannan kunyan namu dole mu ajiye. Yau idan kin san zina ya yawa a doron ƙasa, na faɗa na ce duk uwa, idan ɗanki yana jariri, tun yana jariri, kowane asuba za ki ga al'auransa yana miƙewa. In kika zo da asuba, ko nono yake sha, za ki ga al'auransa na miƙewa. Har lokacin da za ki yaye shi, har lokacin da za ki dinga masa, daina masa wanka, ki dinga kulawa da wannan. Wannan zai baki a ƙwaƙwalwanki cewa ɗanki lafiyayye ne. Iyaye ya ci kuma iyaye maza su riƙa tambayan mata daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya lafiyan yaron. Sauran da ya rage baban shi zai tambayi yaron. Wannan shine sanin lafiyar da. Amma mun ce kunya, ƴaƴanmu sun zo a ɗauki yarinya a bata mijin da innini ne, al'auran su ɗan ƙanƙani, ba shi da lafiya, kuma a ce ki haƙuri ki zauna, ta yi zina kuma an yi gulma. Tsakani da Allah fi sabi, so nawa za mu ci gaba da wannan abun? Ke kin san ɗanki ba shi da lafiya, kuma kin ce da Allah rabu da ita, jarababbiya, jarababbiya. Ke kika hallace ta? Oh, jarababbiya ta yi zina, ya zama miki labari. In ta ɗebo abun kunya kuma ta kun sa ta dole dole ta zauna, ga sha'awa, ga shi ba shi da lafiya. Ba za mu duba wannan ba? To irin wa'annan, ire-iren wa'annan shine ya kamata, ko kin ki ko na ki, ko mun so ko mun ki, dole mu duba shi. Mun gane? Shi yasa ne magana, na magana ne da almajiran dungal, ba ina magana da 'yan ƙauye ba ne, ina magana da almajiran dungal ne, wanda suka karanta fikihu, wanda suka karanta addini, suka san me suke yi, wanda suke neman tsira daga duniya har kiyama, da su nake yi. Muna ganewa? Mu kula, addu'an nan dai karki daina shi. Sa ido akan yayan nan, gaya mata da wannan namijin mai addini na farko ko. Abu na biyu, sa bincike ɗabi'unsa. Ba taɓa kama shi a unguwa yana sace-sace ba. Unguwa ba same shi da wata 'yar mutane ya danne ta a bayan kango ba. Muna ganewa? Yana nan an san yana mutunta iyayensa. Duk wani malami, duk wani babba a unguwan an san shi da mutunci da kima. Kin ga ko mijin aure ne, ko ba ka ba ne? Ki gaya mata kar yarinyan ki ta je ta nace ma wani mai sulallen wando, kai jaga jaga, ga nacin bala'i a cikin su. Ya zo miki gida yau, wallahi rabin raina, zuman zuciya na, kororon ruwan makogwaro na, na ƙarya. Mun gane wannan? Gaya mata lugan maza. A wallahi fuskan ki yana min kyau, ya fara taba ta fuskan, gira mata danjan. Idan za ta iya sharara masa marin ya taba mata, ta sharara masa. Me ya haɗa ta da shi? Balle ya tare ki a hanya cewa ki raka shi gidan aboki. Me za ki je yi a gidan aboki? Me za ki je yi? Yaushe za ku tsaya da shi? Idan yana son ki da gaske, ya je ya nemi izini ya zo gidan ku, kowa na ganin shi. Duk wannan sai kin koya mata. Idan ke ma uwar ba 'yar tasha ba ce, in dai ba uwa 'yar tasha ba ne, kina son 'yarki ta tsira da mutuncinta, dan addu'an ki shine iyayen da ba ma gani da suke yi, in an aure yarinya gaban uwa na faɗuwa, sai ran da aka ja ka ɗauko wannan kyallen, aka ce yau an ga jini a kyallen, sai ki ga ta ji lafiya. Ko ba ka ba ne, malama Jeriya? A sai ki gani, saboda ko tunaninta wannan abin zai bi ta, zai bi zuri'a, zai bi ta, zai bi zuri'a. Amma ke ko ba ruwanki sai kwaɗayi ta.